Amma kuma kar ka zaci idan kaga talaka yayi laifi ne ma Allah, Allah ya bar shi talaka. Ba haka bane. Amma akwai wanda laifukansu shi yake mayar da su halin da suke ciki. Wani kuma sansa Allah yake, Allah sai ya bar shi da talauci, saboda Allah ya san idan ya bashi ya ci ya ƙoshi, to dai zamo kangararre, sai Allah ya bar shi da talauci ya yi ta shan wahala. Saboda in an bar shi zai ji daɗi, ya yi bacci, ya tashi hani'an gidansa ba a neman komai, to zai kangare ma Allah ne. Amma Allah sai ya ɗaure, kamar dai a ɗaure wata akuya a jeji da igiya ko a batta, duk yadda ta yi an riƙo kafanta. To Allah Ubangiji sai ya haɗa masa sila tsakaninsa da shi. Idan ya rasa sai ya ce, "Ya Allah, a taimaka a bani." In Allah zai bashi sai a ɗan gutsara masa yanda gobe dai sake dawowa. Kaga an masa tarko kenan, wannan Allah yana son sa kenan. Wani kuma idan Allah baya son sa, yana ce, "Ya Allah, ka bani," Allah sai ya ce wa mala'iku, "Ku sallame shi, bana son in sake jin muryansa." Shikenan sai a bashi. Haka Allah yake yi. Saboda haka cewa da Allah yayi yana amsa addu'a, na'am, Allah yana amsa addu'a. La yakun ta'akkuru amadil ata'i ma'al ilhahi fi du'a'i mujiban liya'sik, kai la yakuna zalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratik. Ko kuma a wani hikima na gaba yake cewa, fa innahu damina lakal ijaba fi ma yaktaruhu laka la fi ma taktaruhu li nafsik, wa fil waqti allazi yuridu la fi waqti allazi turid. Allah da yace dai amsa addu'an ka, zai amsa. Duk abin da ka roki Allah ka ce Allah, to Allah zai amsa. Amma wani irin amsawa? Mu mun tsammaci amsa addu'a shine kawai muna ce Allah ba mu kuɗi, kawai sai mu ga kuɗi yana tuttulowa. Allah ba ni ɗa, ban taɓa aihuwa ba, sai mu ga an ba mu ɗan. Wani hanin ga Allah kyauta ne. Yanzu misali, masu roƙon Allah kashi uku ne. Wani da ya roƙi Allah, yana roƙon Allah, take Allah sai ya bashi. Wani da ya roƙi Allah, yana roƙon Allah, Allah sai ya fahimci abin da ya fi masa alkhairi, sai Allah ya canja masa, amma shi bai sani ba. Asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Na uku kuma ya roƙi Allah amma ya saba ma Allah, ya saba ma Allah. Da yazo yana roƙon Allah, Allah sai ya ce, "Ah, ka duba bawana da ke kashewan zuciya, ba kai ne kamun kaza ba, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, yanzu kuma sai ka zo ka roƙe ni?" Allah sai ya ce, "To abin da ka roƙan dai ba dan baka ba, amma na gafarta maka zunubinka." To Allah ba a roƙonsa ya hana. Ɗayan uku ne: ko a baka abin da ka roƙa, ko abin da ka roƙan sharri ne sai Allah Ubangiji ya canja maka da alkhairi, ko kuma Allah ya baka abin da ya fi shi, ko kuma ka yi laifi ma Allah, Allah sai ya yafe maka laifin a hana maka abin da kake roƙon. Ma'ana Allah ya baka gafara, domin gafara shine mafi girman kyauta. Saboda haka Allah Ubangiji, inna Allah ra'ufun bil ibad, Allah Ubangiji mai son bayinsa ne. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana. Allah ya ce, inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Minhum ummatun muqtasida, a cikin su da akwai al'umma tsaka-tsaki wanda ba su zagin Allah, ba su zagin manzan Allah, ba su irin waɗannan miyagun maganganu da Allah ya faɗa mana a baya da suka ce yadullahi maghlula, ba su yin maganganu akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na su'ul adabi kamar ra'una da suke kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya ce wa kasirun minhum, da yawa daga cikin su, sa'a ma ya'malun, abinda suke aikatawa yayi muni. Allah ya kiyaye mu.